Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 35, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ya shigo ciki kamar wanda za su gogi juna. Sai da ta shiru tsabar wani abu da ta ji ƙirjinta na bugawa. Wani waje kaɗan ya taɓa, ruwa daga kowane ɓangare ya soma feso mata a jikinta. Zaro ido ta yi cikin mamaki. Tana tarewa ta ce, "Wow, dama haka ne?" Ya yi dariya ruwan na sauka a kansu. Bai ce komai ba shi da yake tana ɗaure da towel ɗinta to bata damu ba. Yana faman kallon yadda fuskarta take murmushi. Abin da ya sa ta sake a ranta kenan. Shi ma hakan ya yi mishi daɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Can da ta gaji da tare ruwan ta juya ta kalli idanunsa da suka soma sauyawa cikin wani yanayi yake kallonta. Wanda ya sa ta yin shiru na cikin jin kunya ta sauke kanta ƙasa. Yana lura a kasale ya ce, "To ki cire towel ɗin mana, nan fa babu wani kayan sawa, gashi kuma kin jiƙa." Ya taɓa baki. Ta ɗago ta ce, "Ai haka zan san yadda zan yi, za ka san yadda za ka yi da ni. Ni dai sai na saka kaya." Ya ce, "Taurin kai ko? To shi kenan za ki sani." Ta ce, "No please, tsoro nake ji." Ya yi murmushi na mugunta don ya daɗa tsorata ta, bai ce komai ba. Ya juya ya tafi, ta ɗan dafa shi kaɗan ta ce, "Haba friend mana, kar ka tafi ka bar ni a nan. Ai ba zan daɗe ba zan gama wankan." Da mamakin sai ya juya zai yi magana ta ce, "A nan za ka tsaya, kar ka tafi ka bar ni ka ji?" Ta marairaice tana nuna masa gefe kaɗan tare da juya shi ta baya. Wai kar ya kalle ta. Abin ya ba shi dariya. Ya san duk yadda yake so zai iya yi da ita wajen tunda dai komai tunda dai nashi ne. To sai da ya bari ta cire jiƙaƙƙen towel ɗin ta soma wanka kaɗan-kaɗan. Ya koma wani wuri ya kunce cikin dabara. Blouse ɗin da ke saman wajen ne tuni suka sauko ciki kamar za su shigo ta tsala ihu. Za ta yi kan shi abin da yake so kenan. Sai ya juyo kamar bai san me ya faru ba ya kamo ta ya ce, "Mene?" Bata ko lura da yanayinta ba ta shiga jero masa shagwaɓa tana masa nuni da blouse ɗin da suka ɗan sauko. Shi kam ya shagala ma da kallonta. Salon kar ta gane ya ce, "To ni ya kike so na yi miki? Ni gaba ɗaya da ba kama ki zan ba amma sai wani razanar da ni kike." Ya ɗan ɗaura fuska da gangan ta ce, "Oh, wannan ne ba zai kama ni ba, ni ma razana ne. Kai baka ji zai faɗo min ba ne?" Ya ce, "Ni ban gani ba, kawai ki ce kin gama wankan ki kenan." Ta ce, "A'a ban gama ba." Ya ce, "To ci gaba ina duba miki." Ta koma still tana sa hannu a ruwa ya sake jan igiyar. Suka sake saukowa a guje ta dawo ta faɗa ƙirjin shi ta ƙanƙame shi.
Wani azababben numfashi ya sauke ya ƙanƙame ta sosai. Sai ta yi shiru, kunya ne ya rufe ta ya da. Da ya dawo hayyacinsa ya ce, "To tashi min, ki je ki ƙarasa ko?" Haka sam ta ƙi kuma ta kasa ɗagowa. Ta hakan suka koma cikin ruwan tare suna manne gam a jikin tana manne gam a jikin shi. Shi ya mata wankan ma cikin kulawa, ruwan na daɗa saukowa. Wani yanayin duka suka shige, amma sai ya daure ya ɗago ta ya wanke ta tas. Da shike akwai gajeren jeans a jikinsa, bai damu ba, yana gama mata ya sa ta yi alwala. Ya ɗauko ta suka dawo ciki. Kunya take ji sosai, shi ya sa ta kasa magana. Ya ajiye ta kan gado ya ja mata bedsheet ta rufe jikinta. Ta gisa da ido. Shi kam ya san wanka ya kama shi, sai ya koma ya wanka ya kintsa kanshi. Kafin ya zo ta miƙe singlet ɗinsa ta kwama a takure ta sa, tana waje ɗaya tana jiransa ya fito. Yana fitowa yana kallon ta har ya zauna kusa da ita. Ta ɗan juya fuska a kunyace ta ce, "Ka ce lokaci ya tafi, ni ban ga kaya ba." Ya ce, "Oh sorry madam." Ya buɗe wardrobe ɗin ya zaro mata rigar da ta sa ɗazu. Ya ba ta hijabi ya ce, "Ki yi sallah to." Da har za ta yi ƙorafin ita ba za ta sa ba, sai ta share ta yi sallarta. Wani kayan ya sa, amma wannan lokacin dogon wando ne, baƙi ne sosai. Ya idar da sallah ya cire rigarsa ya bar shi a haka ba riga. Ya shiga haɗa mata abinci. Akwai madara da kayan ciye-ciye wanda ba sai an sha wahala ba zai haɗu, so bai damu ba yake kan haɗa mata. Ta taso kan ta yi magana ya ce, "Cire kayan sai ki sa waɗancan," ya mata nuni da wasu a kan gado. Ta juya ita bata ga komai ba, sai ta ƙarasa ta kai wajen. Riga ne ɗan guntu iya ƙugunta zai tsaya. Gaba ɗaya sai wani jeans rabin cinya. Ta dago ta juya su sosai ta ɗan fashe da dariya ko ya kula ta. Ta dawo ta same shi ta ce, "Wannan ne kayan da zan sa?" Ya ce, "Eh, ki sa su mana." Ta ce, "Oh," cikin bori ta naɗe kafaɗanta. Dan dole ya ajiye spoon ɗin ya zagayo ya ce, "Saboda me ba za ki sa ba?" Ta ce, "Ai ba na son irin wannan." Ya ce, "Ai ba laifi ba ne, ni fa a nan na gansu. Babu kuma wani kayan sai su, idan ba za ki sa su ba ashe za ki zauna babu kaya." Ta harɗe fuska ta ce, "Don Allah ka bari, ni ba zan iya zama da wannan ba." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Duk tsirara nake, ba su da wani rufi ko kaɗan, ni dai na gaji." Ya ce, "Oh, ni ne ba na son jikina ko? Ai ni ma hakan nake zama, ko kin ga na sa kaya da na zo nan wajen, ke ma kawai ki sa malama, ba na son fitina fa." Ta ɗan murguɗa baki ta je gefe ta yi shiru har ya kammala haɗa mata cakulet tana tsaye da kayan. Sai da ya jero su a gaba ɗaya wajen da za su ci kafin ya dawo ya same ta ta gama kumbura fuska ya ce, "Wato kin fi so ki yi ta tsayuwa ko? Me yasa ba za ki sa kaya ba?" Ta matso ido cikin sakarci ta ce, "Ni ban ma iya sawa ba ne kuma ba na so." Ya ɗan sauke murya ya ce, "To ki yi haƙuri dai ki sa, kin ga ba fa laifina ba ne. Zan ja miki tun da kika zo nan kin ga wani ya zo ne?" Ta kalle shi ta girgiza kai ya ce, "To haka nan wajen yake, babu wanda zai zo." Bata sake magana ba ya karɓe kayan ya juyo da ita ya shiga saka mata tsaf sannan ya jawo ta suka zauna. Sam ta ƙi buɗe idonta da kyau don kunya, sai mutsu-mutsu take. Ganin bai kula ba ya sa ta cije ita ma ta ci gaba da ci a hankali tana yi kamar ba za ta ci ba. Can ya soma taimaka mata yana ba ta har sai da ta ƙoshi.
Bayan nan suka fice waje suna zaga wajen har yamma ya rufa gaba ɗaya yadda wajen yake in dare ya yi duhu, amma sai ta ga ba hakan ba ne, akwai haske sosai musamman a gidan nan nasu. Tana zaune yana haɗa mata kofi, haka nan suka zauna a ƙasa suka ci gaba da hira har bacci ya ɗauke ta. Ya ajiye ta a gado ya koma kan wani soft mai laushi ya kwanta. Kallonta yake daga nan shi ma har bacci ya ɗauke shi. Haka rayuwarsu ya ci gaba a wannan wajen sosai ya soma sa ta tana dawowa hayyacinta. Wani lokacin idan abin ya fi ƙarfin shi ya zo jikinta su yi faɗa. Wani bin ma ba ta hana shi amma kuka take zuba mishi sai har ya ƙyale ta bai yi komai ba. Yau suka cika sati 2 cir yanzu kam ta fara gane wajen sosai, da kanta ma takan fita yawo ta zaga. Kayan nan dai da ya ce tana sawa su ne a jikinta wani lokacin ko mini skirt da riga ko kuma short. In har kuma wando za ta sa ba zai wuce kan idon gwiwarta ba. Sosai suke mata kyau saboda tana da siffa mai kyau abin gwanin sha'awa, ko slippers masu kyau take sawa. Bai jin daɗin jikinsa sosai amma yana ƙoƙarin riƙewa saboda kar ya afka mata su samu su yi faɗa. Ya shiga yin motsa jikinsa ko da yaushe, ita tana yawonta shi kuma ko da yaushe yana kan lilansa. Wajen wani ƙaton green wood ne da ya fi ko'ina a dajin kyau. Suka rufe shi. Da yamma ta dawo ta tarar da shi duk jikinsa ya yi zufa yana kwance a kan tabarma alamar da ya yi exercise ya gaji. Da murmushinta ta zo kusa da shi ta zauna. Ya juya a gajiye ya kalle ta numfashinsa na rawa ya ce, "Pretty." Ba ta ce komai ba, da ɗan ƙaramin towel gefe ta ɗauka ta shiga goge masa zufa kan ƙirjin shi a hankali. Ya ci gaba da kallonta, ya lura tun da suka zo ba ta sake sa ko bireziya ba, sannan ba ta damu ba ta ce, "Ba ka gajiya ko? Ka gwammaci ka bar ni na yi ta yawo ni kaɗai. Kai kana wahalar da kanka ko?" "Wa ya ce miki wahala ne?" Ya sunkuyo ya so su haɗa ido ta sauke kai. Sam ta ƙi su haɗa ido sai faman goge shi take. Ba za ta iya ɗagowa tare ta kalle shi ba, ta san zai iya rungumo ta jikin shi. Ya zaunar da ita tsakankanin ƙafar shi ya ce, "Yau kuma me kika gani? Ba ni labari." Yadda ya maganan ne ya sa ta jin wani iri. Side bag ɗinta ta ɗauko ta nuna masa flower crown ta fara haɗawa amma bata iya ba ta ce, "Kaga." Ya ɗauka ya juya ya ce, "Kin yi ƙoƙari amma zan miki wanda ya fi shi. Sannan za ki zama sarauniya a cikin masarauta. Duk ranar da kika daina tsoro kika dawo jaruma kamar ni." Cikin neman tsokana ya faɗa irin haka. Ta juyo tana kallon shi ta riƙe kunkuminta cikin mamaki ta ce, "Eh, to shi kenan ka ci gaba, ko ma meye ai zan iya. Ai ka ga yanzu da kaina nake fita, duk wannan ba jarumta ba ne?" Da ƙwarin gwiwarta ta faɗa haka cikin rigima da kauɗi ta yi maganar. Ya ce, "Ba wani jarumta a nan, ai kowa zai iya wannan. Ni dai ki zo mu je na gwada ki. In har kika iya wannan shi kenan. Daga yanzu zan soma tsoronki." Ta fashe da dariya ta ce, "Mu je." Miƙe tare da ɗago hannunta suka kama hanyar wajen lilon shi. Tun kan su iso ta haɗiyi yawu ya fi sau 40 amma sai ta cije suna kaiwa da ta hango ƙasa. Ta ga kuma tsauni ne mai nisa. Tun daga tushensa ita kanta ta san ba don hannunta na cikin nashi ba da ta juya ta bar wajen a guje. Ya ce, "Come on mana Pretty, hau mana ki hau lilon, shi kaɗai ne ba ki taɓa yi ba. Kin ga kuwa ina gama haɗa wannan hular sarauniya kin cancanci ki zama sarauniya." Cikin kunnenta ya ce, "Oya mana. Ki shirya sosai ina zuwa."
Kallo kawai take bin sa da shi kalar tausayi. Ya juya ya bar ta a nan, ya je ya ciko abin da zai haɗa wannan hula ta sarauniya. Ya zo ya zauna a kan wani bishiya a ƙasa ya ce, "Yauwa, kawai lilo biyar nake so ki yi." Ya tafe hannunsa. Ta lura da biyu yake yi don ya neme ta ta yi kuka ne, kuma ya neme ta da tsokana. Cikin dauriya ta kama lilon za ta haura. Cikin hanzari ya ce, "Dakata." Zuciyarsa ne ke bugu kar ta hau wani abun ya same ta. Sai da ya zo dab da ita ya ce, "Wait, za mu yi tare. Sai na bar ki ki yi da kanki." Ta ɗan gyaɗa kai. Sosai ya haura ya riƙe igiyar da hannu ɗaya. Ya miƙa mata ɗaya hannun nashi. Ta haura sai da ta ji wani dim a ƙirjinta. Tsabar tsoro ta kasa magana, sai ma ta lumshe ido ko a jikinsa. Ya ce, "Ke ma riƙe igiyan irin yadda na riƙe da hannuna, idan ba haka ba za ki faɗi." Jin hakan ya sa Afajajan ta buɗe idonta ta kamo gaba ɗaya dab da side ɗin shi suna fuskantar juna a tsaye. Ya ce, "Kin shirya?" Cikin dauriya ta ce, "Eh." Ba ɓata lokaci ya tura igiyan ya soma lilo. Ihu ta tsala, tuni ta saki igiyan ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi kamar za su faɗi. Ya lumshe ido yana gaining balance kamar abin bai dame shi ba. Sai da ta nutsu sannan ya rage sauri. Ya dawo dab da kunnenta ya ce, "Matsoraciya kawai." Tana ƙanƙame da shi ta ce, "Eh ɗin na ji tsoron, ai yau na fara ni, ka sauka. Ka sauka mana ka gani in ba zan iya ba." Ya dariya ya ce, "Ban yarda ba, ki nuna min cewa za ki iya. Ai yanzu ba igiya kika kama ba malama, jikina ne." Ta yi saurin ɗago kai ciki-ciki ta yi magana, daga bisani ta kama igiyan suka shiga yi tare. Yanzu a hankali take tafiya da su saboda yana so ta cire tsoro a ranta, amma jikinta na rawa sosai. Ya ce, nan ya mata magana ta ɗago ta ce, "Hi." Ya ɗaga mata gira alamar me yasa take bari bayan shi baya yi. Jikinta yake ɓari bayan nashi baya yi. Ta kwaɓa fuska ta girgiza masa kai. Ya ɗan matso dab sai ta tsorata. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki rufe idonki." Take ta rufe tana jin sa dab da ita ya ce mata, "Yi numfashi, ki yi ƙoƙari ki tuno abubuwan da suka fi sa ki farin ciki, ko tsoro ba za ki ji ba. Za ki ji ma kamar ba a nan kike ba." Muryar tana rawa ta ce, "Okay." Ta yi ƙoƙarin yin hakan ta daure suna yi tare. Shiru ne ya ratsa wajen. Na ɗan lokaci ta shiga sa kanta tunanin dole. Cikin hikima ya saka ya dire a hankali ya ƙyale ta bata sani ba. Zama ya a natse yana haɗa mata flower crown ɗinta. Tsaf-tsaf sai da ya kammala ya ajiye. Ya taso har yanzu idonta a rufe ne, alamar ta yi nisa wajen tunani. Sai dai babu abin da take tunowa sai fuskarsa, dariyarsa da sauran lokacin da suka yi suke tare cikin sati biyun. Sai ta shagala tana murmushi ta mance a kan wani abu take. Sai da ya jira ta dawo ya kamo zai haura. Ta buɗe ido a firgice saura kaɗan ta saki hannunta baki ɗaya. Ya saurin riƙo ta, ƙirjinta na bugu tara-tara. Ta ƙanƙame shi da hannu ɗaya. Tana mai da numfashi ya ce, "Hi queen." Tana ɗagowa ya jawo ta suka sauko. Sama ya ɗaga ta ya yi mata juyi sai da ta fashe da ‘yar dariya. Ya ce, "Welcome pretty, kin yi ƙoƙari." Cikin nishaɗi ta ce, "Eh, yanzu za ka fara jin tsorona." Ta shiga murna ta ce, "To sai kuma a sa min crown ɗina ko tunda na zama sarauniya." Dariya ya juyo da ita ya ce, "Come on, ba yanzu ba, mu je mu shirya za mu je inda zan sa miki."
Bata yi musu ba ta biyo shi ya ɗauke basket ɗin da wannan hular take ciki suka koma ɗakinsu. Suna kaiwa suka kimtsa suka yi sallah, abinci ko abinci ma ba su ci ba suka yi wanka. Baƙin wando ya sa mai kyau ya ɗauro riga mai kama da singlet. Bakinta yana da ɗan kauri. Ƙyar ta shige shi sosai. Cikin kwanaki sosai ya ɗan ƙara faɗi saboda motsa jikin da yake. Ita kuwa Swan ta ɗauko wani har ta cire wanda za ta sa ya mayar shi ya mayar ya fito da wani kayan, shi ma black ne amma mai shara-shara daidai bai ƙarasa gwiwarta ba ma, daidai zuwa ƙafar sawunta, yana da guntun hannu rigar amma kuma sosai tana da mugun kyau. Rigima ta shiga yi masa tana kallon kanta a ɗan mirror ɗinsu har ya zo dab ta ce, "Yaushe za mu tafi ne?" Ya ce, "Yanzun nan." Ta ɗauka kamar yadda ya saba ne za su zaga, amma tun da suka fita ta ga suna ta tafiya. Ga shi ba wani kayan kirki jikinsu ba. Hula kuwa kawai ya maƙale mata ta rufe kanta. Can wani bakin titi ta ga sojoji har guda biyu, ta sha mamaki sosai amma bata tambaya ba. Ya ce, "Come on mana." Suka kama hanya sojojin na biye da su har suka kai wani bakin ruwa. Sojan ya shiga ya jawo kwale-kwale da ke baki zuwa gabansu. Ya dube ta ya yi murmushi ya ce, "Mu shiga." Ta ce, "Okay." Yana shiga ya ɗago ta suka zauna tare kusa da juna. Ana driving ɗinsu kalle-kalle take, wajen ya yi sanyi sai dai akwai haske ko'ina. Suna kaiwa ɗaya gefen ta soma jin surutu. Hannunsa ta daɗa ƙanƙamewa suka shigo. Mata da maza ne a nan kamar kasuwa amma sai dai ba su da yawa sosai. Ta ce, "Nan kuwa wane waje ne?" Ya ce, "Shi ne nan ɗin da kike hangowa daga wajen wanka." Ta taɓa baki ta ce, "Dama har dare ana zama?" Ya ce, "Eh, mu je mu zauna a can." Ya nuna mata wata kujera mai faɗi. Kafin su kai wajen 'yan mata kyawawa har biyu suke masa sigina. Shi ko ya juya abinsa yana bin su da kallo da kyau. Kau da kai ta yi ta ɗan ja ɓoyayyen tsaki har suka zauna ya ce, "Pretty girl, ina zuwa." Bata amsa ba. Drink ya je ya kawo musu ko da ya miƙe zai wuce. Wata kyakkyawar 'yar Indiya ce ta tsare shi, duk dama ya san duk wanda ka gan shi a nan wajen wani ne ko ɗan wani ne a duniya amma bai damu ba. Yarinyar ta shiga yi masa kisa tana masa magana irin nasu na lalatattun 'ya'yan attajirai, ta ce masa tana so ta zama friend ɗin shi da daddare. Sai mata murmushi yana gaya mata ya samu wata ya wuce ya bar ta a nan. Ta cije baki cikin salo Swan na lura. Gaba ɗaya sai ta shiga wani irin halin jin haushi amma kawai sai ta fuske. Ya miƙa mata drink ɗin sannan ya zauna tana na fuskantar shi. Bata ƙara magana ba suna sha a hankali suna hira. Yanayin wajen gaba ɗaya yau ta ga mutane ba kamar kullum ba da sai dai daga shi sai shi. Can ta ce, "My crown, yaushe za a samu? Ka ce za ka samun a wani waje." Kan ya ce zai buɗi baki wata baby ce take doso su. Tana zuwa ita kam ta zauna dab da shi cikin wani irin kallon soyayya. Ta ce, "Hi handsome, sunana Marina, kai kuma fa?" Ta daɗa matsowa kamar za ta goge shi. Alamar faɗin ƙirjinsa da yanayinsa ya yi bala'in ɗauke mata ido. Abin da ta fi sa ido a kai kenan sai ya ɗan ja kaɗan ya dube ta. Kyakkyawa ce. Ko ƙarasawa bai yi ba zai yi magana Swan ta ɗan ja tsaki mai sauti sai ya dawo ya kalle ta, ta ɗaure fuska tana watsa masa harara kaɗan-kaɗan.
Ƙasa-ƙasa ya koma ya yi magana da Marina, yana so ta tashi amma ta ƙi, sai ma daɗa kawo kisisina take kamar da can ta san shi. Gaba ɗaya bata kula da wata mace a gaban shi ba. Tun baya so ya amsa Marina har ya shiga amsa ta a ɗan dole, ita kam bata damu ba, ɓaro-ɓaro ta nuna ya mata sosai. Duk iya dauriyar Suhan ta yi amma sai ta ji ta kasa, zafi ta soma ji a zuciyanta. Tsinkayo Marina ta yi cikin muryarta tana turawa, ta turawa tana cewa, "Yaushe za ka zo mu ɗan je mu yi wasa?" Ta shiga jansa tana kamata so yanzu. Da ƙyar ya miƙe tsaye ya kamo ta kaɗan ya gaya mata ta je yana zuwa. Tana barin wajen Suhan ta dangwala mai drink ɗin ta miƙe a fusace za ta bar wajen. Don tuni idonta suka kawo ruwa. Da sauri ya kamo ta ya ce, "Haba Pretty, ina za ki je?" Ta ce, "Ka ƙyale ni, duk 'yan iskan ne suke suka cika nan wajen, ni tafiya zan yi." Ya ce, "Subhanallah, 'yan iska kuma, ya kamata ki saurare ni." Ta yarfa hannunta cikin masifa ta ce, "No, kawai mu tafi, ni ba na so. Tuntuni ai 'yan mata kake kulawa ka bar ni." Kamar za ta yi kuka ta faɗa. Ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ai ba ki sha abin naki ba." Ta ce ta ƙoshi. "Ka ba ma girlfriends ɗinka mana." Kamar bai gane me take yi ba ya daɗa kamo ta ya ce, "Fushin nan na meye ne? Haka 'yan mata ai ba ni nake kula su ba, me laifina? Ba su suke cewa na yi musu ba, ko ba ki so na yi budurwa ne? Ka ji mun fa." 'Yar dariya, abin ya bata takaici ta juya a fusace ta ce, "O haka ne, za ka yi budurwa a nan ko?" Ya gyaɗa kai kamar da gaske ta ce, "Okay, zo nan ka zauna na yi maka kwalliya sai ka yi da kyau." Ba musu ya zauna, daɗi ya ji har ransa bai san har Suhan za ta ji wani abu a ranta ba don wata ta raɓe shi. Drink ɗin ta ɗauka da shike yana mugun kama da ice cream sai dai yana da mugun tsada, sai ta lakata ta manna masa a ko'ina a kan fuskarsa. Ta cije ba ta ko kula shi ba. Dariya ya ci ƙarfinsa saboda ya ga da gaske take yi don ko dariya ba ta yi. Suna cikin haka ya shiga tsokanar ta yana cewa, "Kina abokiyata amma kina kishi da budurwata ko?" Ta ce, "Allah ya kiyaye ni mai ruwana. Kawai don ka fito babu riga suke bin ka. Ba wai musu kyau kai ba." Ya daɗa fashewa da dariya ta ci gaba. Ai ba za ka sake fita hakan ba tun da haka nan suke yi, ni ba za ma mu sake zuwa nan ba, marasa kunya kawai. Wasa-wasa dai da haka har suka koma wasa sosai ta haura kan cinyarsa suna tsokanar juna. Yana mugun jin daɗin hakan, yana so ya san yaya take ji a kan shi. Duk dama ya san ba za ta faɗa ba, duk sai ta ɗauka duk sai da suka ƙarar da wannan ice cream ɗin a fuskarsu. Daga bisani ya kwanta da baya ya rungumo ta jikin shi suna hira sama-sama. Can da dare ya daɗa nisa lokaci ya limshe ido, ita kuma tana faman lotsa hannuwanta duka biyun cikin dimples ɗinta tana wasa da su tana sa shi dariyar dole. Ko juyi ba ta ƙara yi ba, musamman ma da ta lura baturiyan nan fa da gaske take tana so Majid ya kula ta. Gaba ɗaya wasan da suke yi ma ya sa ta dakata daga gefe. Can ya sa hannunsa ya zagayo da shi kan hips ɗinta. Suna kallon juna ya ce, "Wato ba ki jin bacci ko?" Ta ce, "Eh, ba na ji." Ya ce, "To za a fara game mu je mu yi kallo." Ba musu ta miƙe a jikinsa suka kama hanyar wani rumfa, sai yanzu ma ta lura da yadda kowa ya nutsu. Games ake yi na nishaɗi da soyayya. Duk abin da ka ɗauka to dole ka yi. Su ba su ko ɗaya daga ciki ba, amma dama akan ba da kyautar Wacce ta fi kowa kyau a wannan dare. Kowane rana kafin a rufe. So duk wanda ya zo wajen za su hauro kan step su ɗauki lamba. Don yawanci Turawa ne a wajen, sai Indiyawa kaɗan-kaɗan. So ba ruwansu da kunya ko wani abin. Yawancin matan da suke gun kyawawa ne. Dukansu wasu tsinannun kaya ne a jikinsu, wasu kuma suna ɗaura jaket. Wani namba za a ɗauka, duk wanda ya ci sa'a ya ɗauko shi ne za a ba shi kyautar, saboda sun yadda duk wacce ta zo wajen haɗuwarta ne ya kai. Ana somawa ya ce mata, "Na san ke za ki cinye wannan gasar, na yadda da ke kyakkyawa." Ya kashe mata ido ta ji. Cikin sa'a kuwa ta samu ita ta ɗauki lucky number. Tsaye ta miƙe yana mata tafi, kowa na faɗan albarkacin bakinsa, duk da dama ita ta fita daban a cikinsu. Tana kaiwa kan step ya hauro shi ma da wannan hular ta sarauniya suna ba ta kyautarta. Ya warware sumar kanta ya ɗaura mata crown ɗinta tare da yi mata light kiss. Kyamara kake ji ko'ina ana maka hotuna sosai, ta yi kyau, ga shi dama baƙin kaya ta saka. Kunya take ji shi ya sa ma ba ta ce komai ba, sai murmushi haka har suka dawo gida. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.